Yayi gaba, yayi gaba.
Ba sa son hoto a nan ba.
Sai dai kyamarar kawai.
Kowa sau ɗaya kawai ku bari ku haƙura da hoton.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma na wannan gida ko wannan masallaci da suka hada da iyalai na marigayi Dr. Idris Abdulaziz da ɗalibai da 'yan uwa da dukkan masu fatan alheri. Mai girma gwamna ya kasance a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ta'aziyya a madadin kansa, iyalansa da dukkan al'ummar jihar Bauchi bisa wannan babban rashi da aka yi na wannan babban malami wadda ya share rayuwarsa wajen yin hidima wa addini da kuma ba da ilimi, tarbiyya da kuma shugabanci, kuma ya bar wagegen gibi wadda yana da wuyar cikawa. To mai girma gwamna ya kasance a wannan gida domin jajantawa bisa alhini, duk da ya kasance an yi wannan rashi baya gari, kuma yau ya dawo. Isowarsa Bauchi ya kasance a wannan wuri domin ya gabatar da ta'aziyarsa, kuma tare da shi ya zo da babbar tawaga da ta hada da mataimakinsa Right Honorable Muhammad Awal Jatau, da mataimakin da mukaddashin kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi Right Honorable Jamilu Umar Dahiru, da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Aminu Hammayo, da chief of staff na gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa, da principal private secretary na mai girma gwamna Alhaji Hashimu Yakubu, da shugaban ma'aikata na jihar Bauchi Barista Muhammad Sani Umar, da kwamishinoni da suka hada da kwamishinan gidaje da muhalli, da kwamishina na albarkatun ruwa, da kuma kwamishinoni da dama na mai girma gwamna da masu bashi shawara, da kuma mai shugaban karamar hukumar Bauchi, da kuma darakta mai kula da sashen jami'an tsaro na farin kaya, da kuma manya-manyan hadiman mai girma gwamna. To ba tare da bata lokaci ba, za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa a madadin kansa, gwamnatin jihar Bauchi da dukkan al'umma bisa wannan babban rashi da aka yi. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. To muna biyayya dukkan matakan gaisuwa na wayanda muka zo da su, kuma manyan malamai da hadimai da muka samu na wannan gida na wannan jama'a na Malam Idris Abdulaziz da sauran 'yan uwa. Muna gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To bayan gaisuwa, a madadin kaina da duk makarraban da muka zo da su da iyalanmu da kuma gwamnatin jihar Bauchi da sauran al'ummar jihar Bauchi, bisa ƙanƙan da kai da kuma miƙa wuya wa Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma gaskiya baƙin ciki bisa wannan babban rashi da muka yi na babban malami na ɗan uwan Malam Idris. Mun taho ne mu isar da ta'aziyyar mu bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna muku baƙin cikin mu da mu da na iyalanmu da sauran mutane. Mu ma ana kiran mu daga ko'ina a Najeriya, ana mana ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, abubuwan da ya na alheri Allah ya kai masa a kabarinsa, na kuskure kuma Allah ya masa gafara. Kuma sauran magoyan baya Allah ya ba da haƙuri, saboda irin tarbiyya irin na malam, mutane suna son sa fiye da kima saboda ra'ayi da yake da shi. Dole sai an yi haƙuri, wani baya ba a barin shi don wani, haka Allah ya kowa da lokacin zai tafi. Kuma a danna zuciya ƙwarai da gaske, an yi rashi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kawo wanda zai guyo wato madadin malam a wannan tafiya na wannan masallaci mai albarka, inda za a ci gaba da ijtihadi da kuma faɗakarwa bisa tsoron Allah da kuma zamantakewa mai kyau. Muna godiya a madadin gwamnati. A duk abin da za mu yi, insha Allahu daga baya za mu tattauna, shi yasa ma muka zo da jami'an tsaro da sauran mutane. Abubuwan da yake tsakaninmu na mu'amalat wanda ya kawo ko wani abu a baya, muna fata Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Mu in ya mana wani abu ma mun gafarta masa insha Allah. Kuma Allah ya sa duk wannan gafara ya kasance ya haɗu duk da 'yan uwa da malamai da sauran wanda duk suke da wani kurji a zuciyarsu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To madalla. A mai girma gwamna, bisa izininka za mu je ga Malam Ya'u domin ya mai da jawabi a madadin al'ummar wannan masallaci. Allah gafarta malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu samun kawunan mu a wannan lokaci mai tsada, wanda Allah ya mana arzikin lafiya da hankulan da Allah Ubangiji ya mana ni'imansu. Daidai wannan lokaci kuma sai ga babban bako, gwamnan jihar Bauchi, ya taho mana ta'aziyya. To lallai muna gode wa Allah sosai, kuma muna gode masa da ya taso, ba shi kaɗai ba, da duk sauran jagorori ko kuma masu taya shi aiki suka zo gaba ɗaya. To gaskiya muna gode wa Allah, mun gode masa ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Kuma lallai, kamar yadda ya ce neman gafara ko tuba wa mai da sauransu, eh, haka ne. Idan mutum ya maka wani abu daga baya zo ya kyautata maka, to shi ka yi masa afuwa, ka yafe masa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da wannan gaskiya ba za mu ta tsawaitawa ba, lura da an zo ta'aziyya ne, amma in an zo ta'aziyya aka ga kai da waɗanda suka cancanci ta'aziyya shi a juya a tafi. Amma wannan wata nuɗa ne ta kama ɗan ce wani abu. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. In akwai abubuwan da suka wuce a baya, muna fatan daga nan kuma yanzu an sa layi, za mu ci gaba da mu'amaloli masu kyau da yardar Allah. Wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna tare da mukarrabanka, muna muku maraba da zuwa. To, duk abin da ya faru, kamar yadda ka faɗa, dama a bata, a saba, a shirya, mai wannan is normal a rayuwa. Sociologists suna cewa conflict is part and parcel of every relationship. To, so mu kamar makaranta sociology mun san is normal a samu saɓani, a shirya, a samu saɓani, a shirya. To, amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari, shine filin idin nan. Muna roƙonka don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan, wallahi. Saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Na Shehu Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce ba zan iya nasa ba. Shi da nuna ya zaɓi Buhari ma. To, mun gode, haka muke so ya kasance, an fito a fili a magana. Duk abin da muke a gwamnatance ba ma yi don cin mutunci. Wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, rumbun giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yadda mu'amala ya fito da kuma yadda magana ya fito, insha Allah matsayina na ɗan uwa kuma wanda wannan abu ya fi ƙarfi na ba, insha Allah kowa ya mai shi za mu dawo muku da filin. So mu nema mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani in ba na ku ba kar ku shiga. Saboda gwamnati haka take, in kana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai zai taɓa. Shine ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani. Insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a yi ba. Ba gode, Allah saka da alheri. Mun gode.
Mun gode da halarci.
Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar ai ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su karɓi fili ba. Saboda haka ba komai. To, na gode, na gode, insha Allah.